Ya fito da ƙarfi ya dinga ɓuɓɓugowa. Wabta asi da fitowarsa bi masihi da shafarsa wada a watihi da addu'arsa. To nan kowane abu annabi sun in yayi shi akwai mahalli, akwai dalili. Ya bai taɓa yin abu wani ya ce ina ma ba shi ba alaihi salam. Eh, lokacin da ya tura al'alawa ibn al-Hadrami ya tafi gurin Almunziri ibn Sawi, shine sarkin Bahraini. Shi an ce a ƙasar Larabawa kaf ba a samu mutum wanda ake cewa mai basira, mai kaifin hankali da tsinkaya da hangen nesa irinsa ba. To annabi alaihi salam tashi tura masa mutum, sai ya tura masa al'alawa ibn al-Hadrami. Shi kuma mai basira ne, ya tura masa warki daidai kugunsa. Da ya je sai ya ce masa, Almunziri ibn Sawi, duk ƙasar Larabawa ba wanda bai shaida cewa kai mai basira ba ne, ba wanda bai shaida cewa kai kafi kowa hankali ba. Ya ce to na son shaida maka wanda ya aiko ni gurinka bai taɓa yin afuwa wani mai hankali ya ce ina ma uquba ba, bai taɓa yin uquba wani mai hankali ya ce ina ma afuwa ba. Ya dinga lissafa abubuwa na annabi da zai ce yau idan ka ƙi karɓar abin da ya aiko ni yau, daga yau ka faɗi ƙasa wanwar, duk abin da ake magana ka na tarihin ka ya zube, ka waye gari kai ne mafi ƙasƙanci da rashin hankali a duk ƙasar Larabawa. Kaga mai basira aka kai masa, ya biyo masa ta inda zai gane. Sai ce wallahi ɗazu ba na son abin, amma a yanzu na ina son sa, yi min bayani shine karɓa. Kuma sai na Abubakar radiyallahu shi aka sa ya rubuta takardar da hannunsa aka kai masa, sai in ka karɓa shi kenan za a bar shi akan sarautarsa, ba za a sauke ba, za a kai shi kenan ya yadda. To shine.
فصل. ومما يشبه هذا من معجزاته تفجير الماء ببركته وانتقاصه بمسه ودعوته.
Wato wannan fasali shi kuma akan tafjirul ma'i, wato fitowar ruwa faso fu haka da albarka annabi alaihi salam. Yana cikin abin da ya kama da wannan na mu'jizojin annabi alaihi salam, tafjirul ma'i bi barakati, ruwa ya fito da ƙarfi ya dinga bubbugowa, wabta asi da fitowarsa bi masihi da shafarsa, wada a watihi da addu'arsa.
فيما روى مالك بالموطأ
Fil muwadda, cikin abin da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwadda, ibn Jabalin radiyallahu anhu, daga Mu'az dan Jabal Allah ya kare da gare shi, fi qissati gazwati Tabuka, a cikin kissar yaƙin Tabuka.
عن معاذ وأنهم وردوا
Waradul aina, sun gangara wani idan ruwa.
وهي
Wasu bi shay'in min ma'i, tana dan fitar da ɗan ruwa kaɗan,
مثل
kamar tsatsafa.
فغرفه من العين
Fagarafu fagarafu mina, sai suka kamface, suka kamfata daga wannan idan ruwan bi aidihim, da hannayensu, ko ne da tafin hannunsu yana ɗiba.
بأيديهم حتى اجتمع في شيء.
Ya sai tare cikin wani abu suka ɗan tara shi.
الله صلى الله عليه وسلم فيه
Waje huwai da sai manzo Allah mai tsira da wancin Allah ya wanke fuskarsa da hannayensa da hannayensa.
ويديه وأعاده
Fiha, sai ya mai da ruwan cikin wannan ɗan ramin.
فجرت بماء كثير.
Sai ruwa mai yawa dinga fitowa faffafafafa.
فاستقى
Nasu, sai mutane suka ta ɗiba suka sha, suka cika sarka suka ba dabbobi.
قال في حديث ابن إسحاق.
Ya faɗa cikin hadisin ɗan Ishaqa.
أن حزق من الماء
An kharaqa min al-ma'i ma lahu hissun ka hissu sawa'iqi.
ما له حس
Sai ruwa ya fito wanda yake da hiss, wato murya irin niyyar tsawa to da ƙarfi fa haka yake fita.
حس السوائق.
Ana samun irin nan, shi yasa da muka je inda Annabi Musa alaihi yadda ke dutsen nan, har yanzu ruwan haka yake, sai ka ji fa yana ƙara sosai saboda fitarsa mai ƙarfi.
ثم قال يوشك ما يا
Ya Mu'az in ɗala bika hayatun.
بك حياة أن ترى ما
Na karmuli a jinana.
قدمي.
Ya ce yushiku ya kusata ya Mu'azu in ɗalar bika hayatun, in rayuwarka ta yi tsawo, an tara ma hahuna, za ga abin da yake nan karmuli a jinanan an cika shi da gonaki.
جنانا.
Yanzu haka wani gurin ya zama ko ina kore. Duk da suka da bayan annabi suka ja ka suka tadda gurin. Haka Allah ya mai da wannan gurin da su Mu'azin suka je. Mai ikon Allah nan wajen da suka koma kuma. Suka koma nan gurin yana da abin mamaki. Duk wanda bai je ya ga nahiyar ba zai ɗauka Tabuka gurin sauƙi ne. Zai ɗauka wata tafiya aka yi kamar ta badangarci. Wannan tafiyar ba ƙaramar tafiya ba ce. Wato duwatsu ne masu tsawo. In ka je ka ga goron dutse sai ka ɗanka kamar keji. Kamar keji in ka bi gurin. Za ka tarar in tafiya kuke ba ka yadda ka kalli ƙasa. Sai kanka ya dinga juyawa. Motocin da suke bin gurin dole sai da lamba. Ana rubutu ana gaya direba iri giya iri kaza za ka sa. Guraren sai da 'yan sanda masu sanin mota. Kafin mota tana tafiya a nahiyar sai an tsaye da ita. An buɗe kan, an sa direban ya taka ta sosai, masanin mota ya kalli injin, sannan a rufe ya koma bayan a tashe ta yana kallon saransa. In ya buga ta ce malai shi kenan za ta iya ɗauka. Ba a yadda a shiga guraren nan da motoci ragwagi. Burki kwaɗa sai dai ka dinga jin ƙaurin sakurin, saboda tafiyar wani gun za a sauka bayan da za a bar mota ka sai ana taka ta winji yana wani gun sai an tsaya kada burkin ya ƙone ga baki ɗaya. Doki tafiyarsa a wannan gurin ba ƙaramin ba tashin hankali ba ne. Raƙumi haka na ƙasa haka, amma ka suka yi wannan tafiyar su 30,000 suka ba annabi alaihi salatu wasallam. Ya sala ce da abin sa'atul usrati. Akwai wahala, sai mutum ya je gurin zai mamaki, sai ka ninka tunani akan abin da sabon annabi alaihi salam suka yi wa annabi alaihi salam a wannan abin da suka bi. Annabi alaihi salam shi zaka fara jin tausayi. Ya lokaci shekara 63 aka yi wannan tafiyar a haka. Sallallahu alaihi wasallam. Kai Allah da abin da tsoro yake wannan. Da za a yin kaga ya kawo raƙon watan nasahu lillahi. Da gaske suke, zuciya yake kallo. In ba da gaske ba ne to ba uzuri. Duk da ba su samu ba. Shi ne wani samun mutum uku ba su je ba. Aka dakatar da su, aka daina hulɗa da su, ko sallama suka yi ba a ansawa. So da nuna musulmi mutum 30,000 sun je a madadinsu, amma su uku ba su ba, saboda kar musulmi shi sakaci wajen ba musulunci gudunmawa. Sannan aka samu aka warware tasa matsalar bayan sun shiga duk abin da suka shiga. Allah ce muke mu.